Mubarak.
Salamu alaikum.
A Jaju. An yi lafiya? Ya al'amura? Ya fama da al'umma, ya kai da komowa? Masha Allah, Jaju. Wallahi, a Jaju.
Yabba Jaju. Dama ce ji muka abin alkhairi. An ce a wannan makaranta ta Aliko Dangote and the Acquisition Center ana koyar da ɗalibai sana'o'i domin su dogara da kansu.
Na'am.
Da farko an ce ana koyar da yadda ake gyaran wayar hannu. Salula ke. An ce akwai ɓangaren da ake iya koyar da matasa yadda za su matasa maza da mata yadda za su dinga ɗinka takalma da jakunkuna na zamani.
Na'am.
Sannan an ce akwai ɓangaren da ake iya koya wa matasa in an siyo fili an ba su yaya za su iya yin zanen gida a fidda kicin da ban ɗaki da farfajiya a dai wannan makaranta.
Haka ne.
Sannan a wannan makaranta mun samu labari an ce ana koyar da matasa yadda za su je su motsa jikinsu.
A Jaju, wai gaskiya ne ana koyar da harkar wutan NEPA?
Kwarai da gaske.
Ana koyar da harkar somo?
Gaskiya ne.
Eh, ana kuma koyar da sola ta zamani?
Gaskiya ne.
Wai duk a wannan lokacin aka samar da wannan ci gaban?
Kwarai da gaske.
To Allah saka mai girma gwamna da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah saka muku kuma da alkhairi malaman makarantar.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Abin da kuka faɗa babu kokonto a cikin sakamakon tafiya ce da muke yin ta a ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf. Mutum ne mai son ci gaban jama'a. Baya da haka kuma ya kula da duk wani talaka da ke ƙarƙashinsa. Wannan makaranta da kuke faɗa gaskiya ne, babu kokonto. Mu mata a ɓangaren mu akwai koyar da girki, duk girkin da ka gani ana koya wa mata, ga ofis ɗinsu. Baya da haka muna da gurin da ake koya wa mata ɗinki, a baya ne, rigunan yara ne, na manya ne, kai har da zaleku, babu abin da ba a ɗinkawa. Gashi nan. Baya da haka akwai ɓangaren da ake koya mana kwalliya domin gyaran aure. Ba a nan kaɗai ya tsaya ba, shi kansa auren akwai inda ake tunatar da mu zamansa da kuma al'adun cikin aure daga addinin Musulunci.
A Jaju, to kuma da an ce mun ba karo ma na farko ba ne wannan da ake. An ce an yaye ɗalibai karo na farko, an yaye ɗalibai karo na biyu, an yaye karo na uku, sannan ga karo na huɗu kuma yanzu da a yaye. Wai abin haka yake, a Jaju?
Haka yake, bawan Allah.
To wai a Jaju, wai boarding ne ko kuma je ka dawo ne?
A'a, ai ba boarding bace, ai je ka dawo ce. Wannan abin da kuka lissafa sai abin da kuka rage.
Yanzu alhamdulillah, Abba, mun yaba da ayyukan da kake yi, kai rawar gani.
Balarabe kawu ne.
Shi ya tuntuɓan ya ce a zo a buga ta. Ɗan farin gida.
Haji Balaraba kawu.
Na yi baitukan domin a sada zumunta. Kaji gaskiya.
Ga Abba gwamnan gaske.
Wanda duniya ta tabbatar da nagarta. Yayi mun gani. Haji Balaraba nawa. Gaskiya.
Shugaban wannan makaranta haziki ne, jajirtacce kuma tsayayyen namiji, Dr. Alkasim Husaini Wudil.
Wai shine shugaban makarantar nan?
Kwarai da gaske.
A Jaju, dama wani mawaƙi ya ce kafar ka kafar mu madugu, mu ma yanzu kafar ki madiga.